Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jiga-jigan APC a Kano sun sake jaddada ya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayin wani babban taro da aka yi a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Manyan jam'iyyar APC a jihar Kano sun sake jaddada biyayyar su ga tsohon shugaban jam'iyyar na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun kuma sha albashin ƙarfafa ƙoƙarin su na wayar da kan tara mabiya domin samun nasara a zaɓen 2027 mai zuwa. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa jam'iyyar ta yi wannan jawabi ne a wani babban taro da Ganduje ya shirya a gidansa da ke Kano a ranar Talata. Daily Post ta rawaito cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da kuma ƙaramin ministan gidaje na ƙasa Yusuf Abdullahi Ata ba su bayyana a taron ba. An bayyana cewa Barau na ƙasar waje ne saboda rasuwar surukarsa a birnin London, yayin da ba a iya tabbatar da dalilin rashin halartar minista ba. A wata sanarwa da aka fitar bayan taron, shugaban APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya yaba wa jagorancin Ganduje da rawar da ya taka wajen sake fasalin jam'iyyar a zamaninsa. Ya ambato irin sauye-sauye da aka samu kamar rijistan 'yan jam'iyyar ta intanet da shirye-shiryen tallafawa matasa da mata. Taron ya nuna kwarin gwiwa cewa APC za ta ci gaba da nasara a zaɓukan cike gurbi da ke tafe, tare da tabbatar da Kano a matsayin mafakar jam'iyyar tare da tsayawa don kawo wa Bola Ahmed Tinubu Kano a 2027. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai Sanata Abdulrahman Kawu Samaila, ɗan takarar gwamna da mataimakinsa a zaɓen 2023 Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Murtala Sule Garo. Sauran sun haɗa da ƙaramin ministan Abuja ta kasa Dr. Mariya Mahmud Bunkure da wasu 'yan majalisar tarayya na jiha. Yayin taron sun sake jaddada goyon bayan su ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da yabawa ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen kawo ci gaba a yankin Arewa, musamman Kano. Shugaban kwamitin kasafin na majalisar wakilai Honorable Abba Kabir Bichi, wadda ke wakiltar mazaɓar Bichi, bayyana wasu muhimman ayyuka. Ya ce sun haɗa da hanyar Abuja Kano Zaria, hanyar Kano Hadeja da hanyar gidajen ƙasa ta Kano, waɗanda kuɗinsu ya haura naira biliyan 250. Ya ce a matsayina na shugaban kwamitin kasafi na san abin da aka ware. Shugaban ƙasa ya yi abubuwa da dama, dole ne mu faɗi gaskiya kan ci gaba da aka samu zuwa yanzu. To ma sauraro, ka kuma ta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.